Assalamu alaikum jama'a, sunana Ishaq Magaji. It's been long ba mu haɗu ba. Ya ibada, ya azumi? I want to talk about what is really happening in Nigeria now. Tsangwamar da mutanen kudu, arnan ga Nigeria, suke yi ma Pantami. Shin abun tambaya a nan, shi Pantamin dan yana musulmi ne, ko kuma dan yana malami wanda ya fara daga malanta har ya kai inda ya kai yanzu, za a tsangwame shi sai ya resign? Me yayi? Me yayi? Laifin me yayi? What has he done? Laifin me yayi? You cannot even prove abin da kuke accusing ɗinsa da shi. In ɗan ta'adda ne, su American ba su fi ku sani ba? Su security agencies in ba san abin da suke yi ba? Buhari da ya ɗauko shi bai san shi waye ba? He's doing an excellent job than any minister we have in Nigeria. You guys all know it. Amma saboda ya ansa sunan malanta, idan azumi ya zo zai fito ya tafsiri, ya sau ya yi menene. To wallahi Pantami is not going anywhere. He's here, he's here to stay. Wallahi he's not going anywhere. Pantami must stay. Ku ƙara haukakku na wayan Pantami must resign. Ku ƙara shirmenku, ku ƙara takwalancin. Pantami is here to stay. He's not going anywhere. Shikenan, ba wani shugaban arewa da zai yi mulkinsa cikin kwanciyar hankali. Ku kuma 'yan arewan da celebrities ɗin da kowa, kun kama baki kun yi shiru ki da humai kawai. Eh, kawai kun kama baki kun yi shirun ku, ba za ku yi magana ba. Su in buƙatar su ta taso, sun ƙara yan SARS ɗin, sun ƙara wacce tsaya tasu. Yanzu an dawo Pantami must resign. Why? And we keep quiet? Wallahi ba za mu yi shiru ba. We are going to talk, we are going to talk. Wallahi ko me zai faru sai dai ya faru, amma Pantami must stay. Me yayi? Instead of a zo a haɗa kai a yi tunanin ci gaban ƙasa, amma da zarar wani ɗan arewa ya hau, to Pantami ma da yadda Ubangiji Allah sai ya yi shugabanci ƙasar Najeriya da yadda Allah. Mu je zuwa kuma ku gani, kuna fitowa wani zanga-zanga sai mun fito mun kora ku har gida. Ɗan raina hankali kawai, mahaukatan banza da wofi wanda ba su san abin da suke ba. Ana ƙoƙarin ƙasa ta zauna lafiya, a samu ci gaban ƙasa, ku kuma kuna ƙoƙarin kullum tashin hankali da baƙin ciki. Useless people. You don't even know what you are doing. You don't know where you are even going to focus your energy to. Ba su iya komai ba sai yahoo yahoo. Mahaukatan banza da wofi.